Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce. Bayan ya fita, Amal ta kalle shi. Me yasa kake haka, Aliyu? Me yasa kullum kake sa in ji tamkar dukiyarka nake so ba kai ba? Ban maka musu ba saboda gaban lauya ɗinka ne, amma ni gaskiya ba zan karɓi kyautarka ba. Wannan siya min wata sabuwar tsana ce kai a wurin 'yan uwanka da nawa da sauran mutane. So kake duniya su zage ni, su ce na mallake ka, ko ko dama kuɗinka nake so. Ya dube ta a tsanake ya ce, to a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kin gama? Na farko na yi abin da na ga ya dace, abin da raina ke so ne. Ni na yi niyya, ba wani ya saka ni ba, ko ke kika roƙe ni. Na biyu, ba a mai da hannun kyauta baya. Ni na baki, ke matata ce, saboda ina son ki tsakani da Allah na yi miki kyauta. Ke ma kina so na tsakani da Allah. Batun ƴan uwana kuma, ko naki ko sauran mutanen duniya, har yaushe kika fara jin mutanen duniya? Ina so ki faɗa min farin cikin wa kike so, nawa ko na mutanen duniya? Idan kin karɓa zan yi farin ciki, idan kuma baki karɓa ba zan yi baƙin ciki marar misaltuwa. Ta dube shi da kyau ta ce, kai ma ka san farin cikinka shine a gabana, shi nake so, to ki karɓa. Ta girgiza kai ta ce, na karɓa, na gode, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya wa abin albarka. Ya ji daɗi sosai ya ce amin. Allah ya bar ni da ke har ƙarshen rayuwata. Kar Allah ya sake nuna min ranar da zan sanya Amal ɗina kuka. Zura masa ido ta yi tana kallonsa, tana jin sonsa na ƙara tasiri a zuciyarta. Ƙaunarsa na bin jinin jikinta, musamman ma bayan daren jiya komai ya sauya ya ƙara zama sabo. Ta tabbatar Aliyu shine namiji na farko kuma na ƙarshe da za ta so a rayuwarta. Allah ya bar ni da kai Aliyu, ya haɗa ni da kai a aljanna a matsayin abin alfaharina. Amin summa amin, ta faɗa a ranta. Ƙara riƙe hannun shi sosai gami da rintse ido saboda dole ta yi abin da ta yi niyya da bata so ba. Sai dai yin hakan yana da matuƙar muhimmanci ga kowace ƴa mace ta ƙwato ‘yancinta wurin ɗa namiji. Ya zama dole namiji ya san cewa abin da zai yi wa ƴa mace ita ma za ta iya. Sannan duk wani abu da mace za ta iya yi ko ta yi idan ɗa namiji ya yi, to fa duk laifin da hukuncin ɗaya ne. Ta matsa daga nesa da shi ta dube shi ta ce, Aliyu, alhamdulillahi, na tabbatar maka da ni budurwa ce. Duk wani abu da ake so mace ta kawo gidan mijinta to ni na kawo shi, na kuma cirtuta a wurinka. Don haka idan muna so mu yi wa juna adalci, kuma ana maganar adalci, ka faɗa min kai ma kai saurayi ne sabo dal na aura a leda kamar yadda ka aure ni mace budurwa sabuwa dal a leda. Yana daga zaune bai san lokacin da ya miƙe ba, ya zura mata ido. Amal, wani irin magana kike haka? Abin da ka ji shi nake faɗa. Tuni ya ji zufa ta tsatsafo masa. Kamar yadda na yi maka bayanin kaina. Ya za ka yi kai kare kanka kai ma ban sani ba. Iya abin da na sani shine ina so ka tabbatar min kai saurayi ne sabo dal. Tuni Aliyu ya shiga halin ruɗani, ya rasa abin faɗi bare abin yi, zufa kawai ke fito masa ta ko'ina. Ta dube shi ta ce, me ya faru Aliyu? Ya kai shiru? Kukan iya kallon mace ku nuna mata yatsa ku kira ta da 'yar iska. Ba kwa mata uzuri ko kaɗan ko kuma ku saurare ta. Saboda me? Saboda ita mace ana da hanyar ganewa ko yaudarar ta namiji yayi. Babu wanda zai iya ɗaga mata ƙafa ko ya mata uzuri. Maganar ɗaya ce kawai, ba ta kamun kanta. Shi kuma namiji ko me yayi babu mai tambayarsa saboda mai. Karin maganar Hausawa cewa duk abin da ɗa namiji yayi ado ne, bayan duk laifin ɗaya ne, hukuncin ɗaya ne a wurin Ubangiji. Jiya kana fushi da ni, ka manta yarda da amanar da ke tsakanina da kai, ka ci mutunci na saboda kana tunanin wata manufa a kaina. Baka ma bani damar magana ba, bare na faɗi dalilina ko kare kaina. Sai da na tabbatar maka da ni budurwa ce, don haka ne ma nake so ka tabbatar min da kai saurayi ne sabo dal. Gaba ɗaya Aliyu ya ruɗe, ya fita hayyacinsa, muryarsa har rawa take. Amal, ki yi haƙuri. Ba maganar haƙuri ba ce Aliyu, maganar gaskiya ce ake. Cikin rawar murya da tausayawa ya faɗi. Amal ta ji tausayinsa sosai, sai dai dole ne shi ma abin da ta ji Ƙila zai gane halin da ya saka ta da abin da ta ji. Ta ce, abu ne mai sauƙi Aliyu, ka yi min rantsuwa da sunan Allah cewa baka taɓa sanin wata ba sai ni. Zan yarda da maganarka kuma za ta wuce, amma fa idan aka samu akasin haka, ka kasa rantsewa, to ina mai tabbatar maka da cewa zamana da kai ya zo ƙarshe, saboda ni ma kamar yadda ka ce min ba za ka zauna da ni ba, don haka ni ma ba zan zauna da kai ba. Wanda ya yi saɓon Allah ya kwana da matar da ba tasa ba, ba matar sunna ba. Ta sake kallon ƙwayar idonsa. Ina jiran ka Aliyu, ka rantse min da sunan Allah baka taɓa aikata saɓon Allah ba. Cak ya tsaya auren ya kasa motsi, bai isa ya yi rantsuwa a kan ƙarya ba. Duk kuwa zalamarsa da son kare kansa, ya rintse ido yana tuno rayuwarsa ta baya kafin ya haɗu da Amal. Tabbas ya yi rayuwarsa da 'yan mata da da can lokacin da giyar kuɗi da samartaka ke ɗibarsa. Tuni ya ji duniyar na juya masa, wani duhu ya ziyarci idanunsa, ya ji hajijiya na ɗibansa, yana son faɗuwa. Ba zai taɓa tunanin rayuwa da Amal ba, wanda yanzu ya fara jin santa. Aliyu ya tsinci kansa a tsaka mai wuya. Lokaci guda ya ji rayuwa da duniyar sun tsaya masa cak, rayuwa ta yi masa kunci. Aliyu, ka ban amsa mana, ina jiran ka. Amal ta faɗa tana kallon sa. Duk da ta fahimci inda ya dosa, ta san tabbas Aliyu ba zai taɓa yi mata rantsuwa kan ƙarya ba. Ta sake kallon sa, zuciyarta cike da tausayinsa da kuma ƙaunarsa. Sam bata so jefa mijinta, abin ƙaunarta, abin alfaharinta a cikin wannan yanayi ba. Ta ce, Aliyu, na yarda da kai, na amince da kai, na yarda ba za ka taɓa yi min rantsuwa kan ƙarya ba, saboda kai mutum ne mai gaskiya. Hakanan na san ba za ka yi min rantsuwa kan ƙarya don kana jin tsoron rabuwa da ni ba. Na cewa ka fi tsoron Allah fiye da kowa. Aliyu, kai mutumin ƙwarai ne, kar ka ji shakka, ka faɗa min gaskiya. Ya kalle ta zuciyarsa a kare, ya kau da kai. Amal ta gama da shi, ba shi da zaɓin da ya wuce ya faɗa mata gaskiya. Ba ƙarya ko ƙoƙarin kare kansa tsakaninsu, don haka dole ya faɗi gaskiya. Amal, da a can lokacin da nake tsakiyar samartaka, ta wanda a wannan lokacin ina cikin kuɗi da wadata, don haka nake ganin ba ni da sauran matsala a rayuwa. Na yi harka da mata duk da na san cewa ba abu ne mai kyau ba, sau da dama ina tunanin yin aure, na kawo ƙarshen wannan rayuwar da nake, amma hakan ta gagara saboda rashin samun matar da nake so. Da ƙarfin addu'a da taimakon Allah na samu canjin rayuwa. Allah ya kawo min ƙarshen wannan, na fita harkar mata, ko sha'awa ba sa bani, na mai da hankali na akan business ɗina. Ya ɗago kai ya kalle ta. Amal, ban sake kula mace ko shiga harkar wata mace ba, sai ran da Allah ya kawo ki rayuwata. Amal, tun da na haɗu da ke na fara son ki, wata mace bata sake burge ni ba ko ban sha'awa ba. Amal, na sadaukar da farin ciki na gare ki. Bana buƙatar komai ko son komai a rayuwata suke. Hakanan Amal, wani irin mahaukacin kishin ki nake a cikin zuciyata, ƙwaƙwalwata da tunanina. Ya kafa gwiwarsa a ƙasa, kai a sunkuye. Amal, dan Allah kada ki rabu da ni. Son shi da tausayinsa ya shige ta, ya zama dole ta warware niyyarta na tafiya ta bar shi. Ita ma ta tsugunna gabansa, ta sa hannu ta ɗago kansa ta ce, Aliyu, ba zan iya barin wanda ke tsananin so na haka ba. In na barka ina zan shiga a duniyar nan? Ko da ina da gata, ina da uwa uba da gidanmu, ba zan iya tafiya in barka ba, saboda kai ne rayuwata gaba ɗaya. Bare a yanzu da kake uwa uba, mijina, ƴan uwana, dangina, komai nawa kai ne Aliyu. Ina alfahari da kai Aliyu a matsayin mijina, duk yawan son da kake min. Ba sai ka yi min ƙarya ba, ka faɗa min gaskiya. Bayan son ka ma Aliyu, na ƙara ganin girmanka da darajarka. Na yarda da kai Aliyu, haka ba abin da zai shiga tsakaninmu. Ya riƙo hannunta yana dariyar farin ciki. Na gode Amal. Ta kalle shi kamar za ta yi kuka. Ta ce, Aliyu, don Allah ka cire zargi a zuciyarka. Aliyu, zargi da rashin yarda na ɓata aure. Sannan Aliyu, kamar yadda na yarda da kai da kuma rayuwa da kai a baya, haka nake so ka yarda da ni. Kai ka yi saɓon Allah, to a bisa ƙaddara ne ko tausayi, dole ka fahimci haka, wanda Aliyu ni Allah ya kare ni daga wannan, ya saka min ƙyamar abin da masu yinta. Don haka Aliyu, in har zaka kama ni da wani laifin, ka kama ni da laifin in har na yi wani abu cikin rayuwar aure na mara kyau, ka kama ni da laifin yanzu ba na baya ba, ba wanda ya wuce ba. Don Allah Aliyu, zargi da kishinka zai ɓata mana rayuwar aurenmu mai daɗi, zai wargaza farin cikinmu, za mu kasance cikin matsala kullum, wanda ba na fatan haka. Aliyu, ka yi min alkawari ba za ka zarge ni ba, ko menene ka tambaye ni, kar ka kalle ni da abin ko ka zarge ni. Na ji Amal, insha Allah ba zan sake zargin ki ba, ban san abin da zai sake shiga tsakanina da ke na tashin hankali ko rashin fahimta. Amal ɗina, ya ƙara kiran sunanta cikin sanyin murya. Aliyunki yana son ki. Rayuwa babu ke zai ma Aliyu wuya, duk daɗi, duk wuya, duk rintsi. Ki kasance tare da ni, kar ki rabu da ni Amal ɗina. Kamar yadda nake komai a gare ki, haka kike komai a wurina. You are my world. Take ta ƙara jin daɗi cikin tsananin murna da ƙaunar juna. A ranar sun wuni cikin farin ciki da ƙara son juna, ko ƙofar gida Aliyu bai ƙara leƙawa ba. Duk kyautar da Aliyu ya yi wa Amal ta manyan kamfanoninsa bai sa ta fara zuwa aiki ba. Shi dai zuciyarsa ta ƙi yarda Amal ta koma karatu, don haka ta bi abin da yake so, ta danne sha'awarta ta son karatu ta haƙura. Sau da dama shi yake zama yana koya mata abubuwa, musamman ma a harkar business. Duk wani abu da zai sa sai da sa hannunta a matsayinta na mai kamfanin. Sai idan hakan bai samu ba, Aliyu ya iya sa hannun. Jama'a da dama sun ji kuma sun san kyautar da Aliyu ya ma Amal. ‘Yan uwansa kam hankalinsu ya mugunta shi, tsanar Amal ta ƙara ɗarsuwa a zuciyarsu. Dole suna ji suna gani ba yadda za su yi suka dawo ƙarƙashinta, suna mata son ganin ido duk da ƙoƙari da take musu da irin alkhairi da kyautatawa da take musu, amma ba sa gani. Aisha kanta ta yi mamaki da irin kyautar da Aliyu ya ma Amal. Har yau ta kasa gane yawan son da Aliyu ke ma Amal. Ta tabbata ko rayuwarsa Amal ta buƙata zai bata cikin farin ciki. Ta yi murmushi har cikin zuciyarta, ta yi wa Amal murna da irin ci gaba da ɗaukaka da Allah ya mata. Tabbas haka yake, bayan wuya sai daɗi. Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwarku, amin. Bayan sati guda aka fito da Maryam da babanta kamar yadda Aliyu ya faɗa. Tabbas Maryam kam ta yi ladab tun daga lokacin, haka shi ma mahaifin nasu. Dole dai ya haƙura ya gane wanda Allah ya ɗaukaka to wane mutum. Aliyu ke yi wa Aisha komai kamar ɗaukar nauyin karatunta, yawan yi mata alkhairi, haka iyayenta. Haka Ibrahim gaba ɗaya rayuwarsa ta dawo tare da Amal, saboda makarantar ma ya dawo Abuja, kullum suna tare. Imran abokin Aliyu shi ke son Aisha, da alama akwai so mai ƙarfi da fahimta a tsakaninsu, saboda iyaye sun shiga cikin maganar. Iyayensa sun yi tambaya an ba shi auren Aisha, lokaci kawai suke jira a sa ranar auren in Imran ya gama shiri. Nan Amal da Aliyu suka shiga shirye-shiryen bikin Aisha, saboda a wannan lokacin daga Aliyu har Amal ba su da wacce tafi Aisha. Ana saura sati guda auren Aisha, Amal ta dawo Gombe, gaba ɗaya sun gama shirya komai, sai abin da ba za a rasa ba. ‘Yan uwa da abokan arziki sun soma cika gida. Aliyu dai sai ranar ɗaurin aure saboda ayyuka da suka yi masa yawa. Amma kullum suna tare da Amal a waya ba dare ba rana. Abu guda Amal ta lura da shi, kamar Aisha ba ta cikin walwala, kamar akwai abin da ke damunta, amma ta mata magana sai ta ce babu. Tunanin aure ne kawai. Amal ta ce, Aisha, na fa san ki dole da wani abu, ko dai kin samu matsala da Imran ne? Ta girgiza kai, a Amal, ba mu samu matsala ba, kawai dai tunanin auren ne da matsaloli da damuwoyi da ke cikinsa. Amal ta kalle ta, alaman ta ji ta ne, amma bata yadda ba. Ita ta san Aisha dole akwai abin da ya fi haka. Ta ce, Aisha, ai rayuwa ma duka cike take da matsala, ba aure kaɗai ba, in dai kika sa Allah a gaba, kika tsaye da gaskiya, kika yarda da kanki, to komai zai zo da sauƙi. Ki yawaita addu'a. Aisha ta kalle ta, na gode Amal, insha Allah zan yi yadda kika ce. Nan Amal ta miƙe ciki ta barta tana tunanin ko me ke damun Aisha, haka da yasa ta kasa samun nutsuwa. Ta iya dukkan ƙoƙarinta amma ta lura Aisha akwai wani babban lamari a zuciyarta da ya hana ta sukuni. Nan ta ma Aliyu magana ya bincika Imran ko daga wurinsa ne, ko shi ya tambayi Aisha ƙila za ta faɗa masa. To a wurin Imran ɗin ma haka yake, shi ma yana cikin damuwa amma ya ce wa Aliyu ba komai. Ita ma Aisha ba ta iya ta ce masa komai, don haka Aliyu ya ba wa Amal shawara da ta ƙyale su, kar ta matsa musu da bincike. Hala wani abin ne da ba sa so kowa ya sani, tunda aure za su yi wa juna maganin matsalarsu. Kwanakin biki na matsowa, damuwar Aisha na karuwa. Ɗaurin aure saura kwana 2, Ali ya iso Gombe. Ganin Aisha da idansa ya tabbatar tana cikin damuwa. Duk ta fige ta lalace sam ta fita hayyacinta. Ya soma tunanin ko auren ne ba ta so, don haka ya je har gidansu ya same ta. Ya kira ta gefe. Aisha kalle ni, ta ɗago ido ta kalle shi ya ce, faɗa min me ke damunki, ki tuna na ɗauke ki matsayin ƙanwata, ki faɗa min gaskiya, Imran ne ba kya so? Ta kau da kai gami da fashewa da kuka. Ta ce, yayana ina son Imran, so na haƙiƙa kuwa, amma dole Allah yana ina so a fasa auren nan. Ya kalle ta fuska cike da mamaki. Aisha, kin san me ke faɗa kuwa?
Ta fashe da kuka. Don Allah yana ka taimaka min. Na ji shiru, ya faɗa yana kallonta. Zan taimaka miki, amma ina son ki faɗa min dalilinki. Kin ce kina son shi, yana son ki, har za a yi aure, komai ya zo gaban goshi, ki ce a fasa auren? Gaskiya lamarinki akwai ruɗarwa. Shi ma Imran ɗin na lura yana cikin damuwa. Wai menene matsalar? Idan ta jawo ta ce, ba zan iya faɗa maka ba yayana, ni dai in kana so na ka taimake ni ka daina gani na cikin damuwa, to ka tsaida auren nan. Ran shi ya ɓaci ya ce, Aisha, ya kike son raina min hankali ne? Zan taimaka miki amma sai na ji dalilinki. In kuma ba za ki faɗa min me matsalar ba, to kar ma ki zata zan iya biye miki. In ma wani abin ne ki faɗa min, zan yarda za mu yi maganin matsalar. Ba wai ki ce a rushe aure ba. Wannan wace irin magana ce wanda hankali ba zai iya ɗauka ba. Gaba ɗaya ya ga ta ruɗe, hankalinta ya tashi tana kuka, har shi ma ta ruɗa shi. Suna cikin haka wayarsa ta yi ƙara. Kamar ba zai ɗauka ba dai, sai kuma ya ɗauka, ƙila waya ce mai muhimmanci. Ai kuwa haka ne, polis ne daga asibitin nan suka faɗa masa abokinsa Imran ya yi hatsarin mota, ya yi saurin zuwa asibitin FMC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a ruɗe gami da cewa gani nan zuwa. Ya kalla Aisha, zo mu tafi. Me ya faru? Ta faɗa a ruɗe. Tun kafin ta ji menene ta ji gabanta na faɗuwa, hajijiya na ɗibanta. Aisha, ki daure ki ta addu'a, yanzu ba lokaci ne na kuka ko wani ruɗewa ba. Ki nutsu ki mai da al'amarin ki ga Allah. Imran na buƙatar addu'arki, yana asibiti. Ya Allah, ta faɗa hawaye na gangara. Bai samu yi wa Amal waya ba sai da ya isa asibitin. Ba su ɓata lokacin tawowa asibitin ba. Aliyu ya sami Imran cikin mawuyacin hali. Tabbas ya ji ciwo sosai, sai addu'a da wani ikon Allah zai ɗaga shi. Da ƙyar ya samu aka bar shi ya gan shi, idansa cike da hawaye da tsananin zafin azabar ciwo. Da alama akwai abin da yake son faɗa wa Aliyu, amma hakan ya gagara. Kafin dai ya ce wani abu ya suma. Aliyu ya fito hankalinsa tashe, nan ma wai namijin ƙwarai ne, amma halin da ya ga Imran ya girgiza shi. Mai Imran ke son faɗa masa, Allah kaɗai ya sani. Ya samu ‘yan uwan Imran su da iyayensa sun iso da kuma su Amal, yayin da take ta ƙoƙarin lallashin Aisha da bata baki. Washe gari da asuba Allah ya yi wa Imran rasuwa, Allah sarki rayuwa. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.